Na Najeriya, na arewacin Najeriya wanda suke manoma, muna son su tashi tsaye su ƙara gane cewa noma tushen arziki ne. Tun tuni ake magana akan abin da ya shafi noma, kuma shafar noman nan ya kawo mana ci gaba. Idan ka lura a yanayin da muke ciki a duk duniya yanzu, dole mutane su ci abinci, dole mutane su neman ma kansu makoma, kuma makoman nan tana yiwuwa ne a kan yadda muka dage muka tabbatar da cewar abincin nan ba mu da abin da ya wuce shi. Saboda haka muna kira ga dukkan matasanmu da su tashi tsaye su nemi hanyar da za su ciyar da kansu, su kula da kansu, su kuma tashi tsaye domin tabbatar da cewar noman nan an samu ci gaba. Saboda haka mun gode ma wannan tsari da muka zo a cikin wannan ƙasa ta Tanzania a garin Dar es Salaam, wanda gwamnatin Tanzania ta ɗauki nauyi kuma ta tabbatar da shi. Saboda haka mun gode. I'm very keen to express my sincere gratitude for the organizers of this very important event. And this event is worthy of praise because it has been utilized for a purpose of how to feed Africa, how to depend on African sustainability in terms of food program, while leveraging all the aspects of partnership with government and people of different parts of Africa. I think the development is worthy. Ability is ambition, and it will swiftly shift our program into a very productive and sustainable and resilience to achieve environmental progress. Because each part of the African country has a comparative advantage, and each family, if they can go into agriculture, I believe it will move this continent forward. And for sustainability growing, African food system will achieve a very high step and will be very sustainable step for progress. And I'm so much grateful to be in Nigeria for a better success which were in agri production. We are going to assist the critical stakeholders that came here, and the investors' confidence will be definitely appreciated. Hajiya know very well. Thank you very much.